Kada gani ka san daman ya iya.
Menene?
Oi!
A makarar za ta fito a cikin.
Me suka mun?
Wato ka san wani abu, akwai shi wani ya ce wai ai wannan ba aiki na ba ne. Na ce a ce ai to ma anya ma akwai wani ɗan ƙofar bai da za a ce wai bai iya ma takalmi ba. Anya ko akwai?
Babu.
Ai uwa sana'a ce ta gado, in dai ka taso sai ka yi. In dai ka taso.
Ya
Kwanan nan ma zan ma zauna aiki. Fiya 100 ya kamata na zauna aiki. Fiya 100 aikin azumi.
Azumi kuma ai ya
Kuma duk wanda yake son takalmi, a kasan da yake ai ana yi a ringa ajiye.
Eh, ana ajiya eh.
A yanzu haka akwai wani yaro wanda yana aikin amma ni ba ni nake ba. Akwai wani yaro nan kale. To haka in na bashi kuɗi sai ya zuba aiki. In ya zuba sai mu kai can Maiduguri mu siyar. Eh, haka muke. Kaga akwai in Allah ya yarda shekara mai zuwa da kaina zan zuba. Duk kuma wanda yake so a yi masa takalmi sai ya mun magana. Wallahi sai in zauna in masa a gabansa, zan zo in shata in yi komai in masa. Ba sai dai ka san takalmin ustaz akwai tsada.
Allah ya ƙara sutura.
Eh, in dai ana yi a ₦1,000, to ni wallahi 5,000 zan karɓa ko? Eh, 5,000 zan karɓa. Ka gan daman aikin ai kala kala ne. Kala kala ne.
Akwai babba, akwai ƙarami ba.
Yawwa, kaga shi ma babba in za a yi masa aiki to sai ya nuna shi ma babba ne.
Gaskiya ne.
Sai ya nuna shi ma babba ne. Ai na ga malam Aljiji shi ma mamaki ne. Wallahi shi ma.
Maman Sani. Ai na ga kaman kana yi da ba.
Amma ka tuna da
Yawwa, na ta yau to kaga to shi wannan shi ya san me kenan.
Kai ni kuma wallahi na ɗauka bai taɓa ma
Ai da yaran ɗan gaba ne.
Allah.
Kai keshi akwai wanda za gani a nan unguwar ko bai taɓa aikin ba ya zai iya.
Eh, to haka ne. Gaskiya ne.
Abin da nake cewa kenan, duk wanda ya zauna a ƙofar Ai sana'ar gado.
Ne ɗan ƙofar bai ne. Wallahi ko zuwa in dai me fikira ne.
Wa'yansu ma suke zuwa, akwai wanda da yawa fa da almajirai ne.
A gasu nan.
Mun yi san su sun zo nan ne, amma yanzu aikin
Wannan gaskiya ne.
Sai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Amma asali almajirai ne, an kawo su ne su yi karatu.
Duk bara aka kawo su.
Allah.
Yanzu ko na makarantar baban ma Tijjani nan duk ba gasu nan ba sun tarwata.
Wallahi.
Gaskiya ne magana. Na yadda wallahi.
Suna cikin kasuwa.
Kuma ga lungun kuma almajirai.
A da wai me ye ai muke ce musu yan barda muke ce.
Yan bardo.
Eh. Allah dan saboda yanzu nan sa
Gori.
Su wannan Allah ne mamaki ne ko yanzu haka. Ko yanzu ina da niyyar haka. Ce nan da shekara mai zuwa Allah an zo an sa. Allah ce an zo an sa nan da shekara mai zuwa. Allah nan da shekara mai zuwa a zo a zauna mana a zuba aiki. Eh, ai sana'ar hannu Allah yana sa mata albarka. Tunda ai ka ji annabin Allah, Annabi Dawud, Allah ya hore masa. Allah ya faɗi ya ce wa'alanna lawul hadid. Allah ya hore masa ƙarfi da ke sarrafa shi. Shi yasa haka nan in kana kakkace za ka zama ustazu, ce kana da awa baka da sana'a, to yanzu nan ka yanki dawa. Allah sai ka zama to ulama daula. Eh, malaman gwamnati. Gwamna ya zo ya cuci jama'a, ya ja ka ya baka waɗansu abubuwa. Shi ya yi zalunci a ƙasa, kai kuma ya zo ya turo ka, kaga sai ka zubar da mutuncinka. Wannan kimar ta karatu sai ka yadda ita, shikenan a ringa zagin ai malama. Ya zo ya baka wani abu ya cutar da al'umma, kai kuma ka wakilci kujera ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ha'inci al'umma saboda son duniya. Ni abin da nake faɗi ina cewa wato tunda a tarihi kaji kafin
Hajiya Hadiza. Da ƙarfin kujerar ki dibiti ciyaman.
Sallallahu alaihi wasallama, kafin aiko shi Yana tafiya ƙasar Sham don yin kasuwanci. To wannan yana nuna addinin musulunci ba addini ne wanda ya yarda da cima zaune ba. Ba addini ne wanda ya yarda da bambaɗanci ba. Tun kafin a aiko shi, wannan shi ya sa Hanna na Khadija ta yi kwaɗayin aurensa.
Hai, haja.
Wannan shi ya sa Hanna na Khadija ta yi kwaɗayin aurensa saboda me?
Yau ba komi.
Wannan.
Sana'arsa kuma amanarsa da gaskiyarsa
Yau zama za mu yi aiki ba komi.
Ai suna ko mutum ya siya da wuri aji.
cikin wannan sana'a.
Ba ga abin da na zubar ba.
Gaskiyarsa
Wace ɗin ta muku?
Mora biyu na yanzu ya fashi.
cikin wannan sana'a.
Wace nan waje yau gani?
Wallahi dai ka gan mu dai muna ta yi, kai daga gani dai ai ba ka ce ai kwaɓa ne ba.
Wani abun canjin ma 300 da wani abu, ai gwara ka cika ka.
Ba ka ce kwaɓe ne ba, sana'a ta kenan.
Har
Gwara ka cika ka ce.
Sana'a ta kenan. Duk inda ta faɗi sha ne.
No suka ci saniyar.
Wani sa ne.
Kuma nan wani abu haka kwanaki wani ya ganni ina faskare, na ce ai na yi sana'a faskare, na ce kai
A ina yake? A ina yake?
ai na yi sana'a faskare. Kuma abun ma da zai baka mamaki a sana'ar faskaren, a ce kana cikin gari, yawanci sana'a ne na 'yan karkara.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai
Gaskiya ne.
Wanda yake haifaffen birni zai ga abun kunya ne a ce ai yana faskaren itace, sai kaga ai irin wayanda suke zuwa daga ƙauyuka ne suke yi.
Abin kunya ne i wannan.
ƙwarai
To amma duk da haka na ce kai, neman kuɗi tunda ai ba sata ba ne.
ƙwarai kuwa, halaliya ce.
Amma akwai wata saniya da a nan bayan kangon ku a kudu gaskiya sa 350, an jima ina yi kira mu kuɗi
To shi yasa nan wani ya ringa mamaki, wai da ya ganni ina fuskare ya ringa mamaki, wai anya kwa ni nake yi, wai ƙarya ne.
Wace?
Kuma daga gani na kai kana kallo ka san ai na iya yi, kana kallo.
Kawo a sun bayan nan wani layi ko ɗan ladi su
Eh, ga tarin ma kawai.
Allah ya sa sosai kuwa, ai wanda ai bai iya ba yanzu nan ya sara ƙafa.
Wallahi Allah.
A yaya nan wani waƙa da ake wannan, wani na saran ice sai ya sare hannu yana ta faman ihu.
Da ake yaron magana da muke da shi kenan. In ya siya ba ina duba a nan gansa. Nan inda muka siyo wannan san namu akwai shi. In za mu je a cikin satin nan.
Kaga dan in baka iya ba dole zaka sare nan wani abu, ko dai ka sare ƙafa ko ka sare hannu.
Wallahi haka ne.
Nawa?
To amma ɗaga gatarin ma haka kana ɗagawa haka, to kaga shafa gam ɗin nan yanzu, shafa shi in mutum yanzu bai iya ba duk
Ai yanzu wannan can da kuka siyo ba 350 ɗin ba. Wallahi a yanzu dai wallahi 600,000 ba ta samu.
Eh, dama wallahi, amma duk da haka za a samu sauƙi.
sai ya ɓata nan.
Aka je da
Za a samu.
Kaga nan a yanzu yana ɓaci nan, to takalmin sai kaga an yi shi kaca-kaca, ba shi
100 za a samu sauƙi. Kuma gaba ki ɗaya tafiya ka san ina ne? Na nan gaza.
Rangaza.
da tsafta.
Eh.
To shi yasa hatta shafa wannan ɗin ma
Wurin kamfanin dusar
Rangaza, rangaza.
iyawa ne.
Na san rangaza.
In ka ɗebo ta haka, kakka yadda haka ya taɓa nan, sai kai haka, kaga ka zuba shi a kan nan.
kawara nan a nan aka je. Kwanaki wanda za a bikin sisira da a nan aka je biyu wanda yanka.
Kaga in ka zuba, don in ba haka ba kaga in dai haka bari ya shiga baya, in dai haka bari ya shiga ta baya to zai ɓata ne.
Biyu sira da aka yi shi da da gaba
Kaga nan ai bai ɓaci ba.
da bisar
To amma inda shi wanda yake shafawa shi bai iya ba, in ya zo ba zai wannan ba sai ya kwamɓala shi a baya, yana kwamɓala shi a baya kuma an samu matsala.
a nan suka je suka.
Haka kuma sannan iya shafawan ma, saboda in baka shafa ta cikin nan ba, shi ma ta cikin nan, to in aka zo ana yin lankafa shi ma sai a samu matsala. Shi yasa dole sai ka shiga ta nan shi ma ka shafa shi. Shi yasa dai gaskiya nan ya kamata kowa ya zamanto yana da sana'a. Wai wani ya ce wai da awa babu dawa sai a shiga dawa.
Ina da
Dan kana ji wala ba za ka faɗi gaskiya ba.
kai. Ko kari mana.
Kana ji ba za ka faɗi gaskiya ba, ai shikenan yayi.
Ka yi lankafa lankafa.
Na'am?
Ka yi lankafas.
Okay, ayi lankafa gaskiya ne.
Ɗauka, ka ɗau misali guda ɗaya.
Yawwa, ga nan ɗan uwa ya ce ayi lankafa, to kaga yanda ake, kaga yanzu za a yi lankafa, ka gani. Kaga wannan lallan kafewa ake. Eh, lallan kafewa ake. Ɗan matso su gani yanda ake yi. Ɗan matso su gani. Yawwa, kun ga yanda ake. Shi ma wannan kuma in baka iya lankafa ba sai ta haƙora.
A zubo in muka zauna aiki za mu zauna babu kanwa nan yau.
Eh, in baka iya ba sai ta haƙora, ka gani. In baka iya ba sai ta haƙora, kaga yanda ake. Kaga yanda ake, kaga yanda ake shi ma. Dan yanzu in baka iya ba haka tana haƙora, shi ma aikin sai kaga ya samu matsala. Kaga yanda ake yin lankafa shi ma. Haka shi ma haka in mutum bai iya ba shi ma kaga sai a samu matsala.
Umar.
Yala yaushe zan zo? Nan da minti 30 na zo.
Yawwa, kaga yanzu lankafa, kun ga yanzu yanda ake, kun ga yanzu wannan.
Ba kana shago ba? Ai zan yi ai.
Eh, kun ga yanzu wannan yanda yayi.
Wannan ɗayan. Ka ɗauko ka haɗa su a bambanci.
Bismillah
Okay, a wai ɗauko a haɗa.
Ɗauko ɗaya sai ka nuna a misali a gani wannan birmamme ne wannan ba birme ba.
Okay, eh sosai gaskiya ne.
Misali.
Kai shi ma wannan fa yana da wannan. Kun ga yanzu wannan ai yanzu ai ba a gurin wannan ba.
Yawwa.
Eh, shi wannan kuma gashi an burme. Kun ga haka an burme shi.
Gaskiya ne.
To haka shi ma wannan in za ka yi kaga yanda ake. Dan in baka wannan ba sai ya wannan sai ya haƙura. In ya haƙura shi ma aiki yana ɓaci. Dan ana gani an san aikin ɗan koyo ne.
wannan gidan da gidan abin gidan sa ai mutum da sauya kamun cokalin mana.
Shi yasa ake yi a hankali. Shi yasa ake a hankali shi ma. Hatta burman nan shi ma iyawa ne.
In baka iya ba shi ma sai a samu matsala. Kaga haka ake, sai a zo a yi haka kuma. Kaga nan daga nan, nan bakin nan, ta nan ake lankafewa. Haka kake sa hannunka ta nan ta baki. Yawwa, in ba haka ba sai ya haƙora. Shi ma yana haƙora ya samu matsala. Kaga shi yasa ta gefen hannu ake lankafe shi. Kaga haka gashi. Kaga gashi haka. Kaga in ka tattaro shi yanzu, kaga wannan shi ma yanzu ai an burme shi. Kaga wannan shi ma gashi, kaga yanzu an gama. Kaga wannan shi ma an burme shi. Gashi wannan ma haka.
Aka fiya ɗaya.
Yawwa, kaga haka fiya ɗaya kenan. Kaga hagu da dama, wannan ga dama, wannan ga hagu.
Ango, ango.
Eh, to Allah ya sa mu dace. Ina ganin ai yayi haka ko yayi haka.
Finish a taba.
Eh, finish.